Tauren Gini, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. A nan kallo ya ƙara komawa sama, sai bin gidan suke da kallo suna yabawa da kyawunsa a cikin zuciyoyinsu. Masu kuɗi sun huta, duba daula, Hassana ta faɗi a ranta. Malam Wanzam ya musu jagoranci zuwa babban falon Hajiya Fatima. Dama Malam Wanzam ya kira ta a hanya ya ce mata ga su nan ƙarasowa gidanta. A babban falon nata suka same ta zaune. Tana ganin su ta washe musu baki. Lale marhaban da mutanen Agadez. An sha hanya. Shine abin da Hajiya Fatima ta faɗi bayan ta ga Malam Wanzam, ta ga Hassana. Batul ce last ɗin shigowa falon, wato ita ce a baya. Masha Allahu, Hajiya Fatima ta faɗi a fili, yayin da ta yi tozali da Batul. Ta san ko ba a gaya mata ba, ita ce matar ɗan nata. Kyakkyawa ce sosai. Ƙare mata kallo ta shiga yi. Tana da matsakaicin tsayi, sannan ba ta da jiki sam. Amma fa akwai masarufin jiki, akwai chest da ass daidai gwargwado. Tana da madaidaitan idanuwa, tana da hips sosai. Ita dai gata komi akwai daidai, bai yi yawa ba bai yi kaɗan ba. Kai ba ka ce 'yar shekara 14 ba ce, in aka barka za ka sha ko 'yar shekara 17 ce. Komi Allah ya bata. Kasancewar uwarta ta biyo, ita ma diri gare ta, kamar ya yi magana a jikinta. Sannan ita Batul ba fara ba ce kuma ba baƙa ba ce, sannan ba wankan tarwaɗa ba ce ba, tana da ɗan haske kaɗan. Skin ɗin nan ya kwanta luf na zallar yarinta da ɗanyen jini. Sam babu hutu a jikinta, saboda ba cikin gari suke a Agadez ba, cikin ƙauye suke, cikin dangin mahaifinta. Batul na da ɗanyentakar jiki sosai a jikinta, wato sabon jini daban da tsohon jini ko a ido. In taƙaice muku, hatta da yatsun hannunta da na ƙafarta masu mugun kyau ne, ga su zaro-zaro, komai nata sai da Hajiya Fatima ta ƙare masa kallo. Tubarkallahu, Ubangiji ya yi halitta, Hajiya Fatima ta ce a bayyane. Daidai suka tsugunna suka gaida ta a tare, Hassana da Batul. Hajiya Fatima ta amsa fuska a sake, haɗi da tambayar su ya gajiyar hanya. Suka ce ba gajiya. Ba gajiya. Su sam ba sa cikin gajiya, saboda a jirgi suka zo. Ba su taɓa hawa jirgin sama ba sai yau. Su ko ganin jirgin ma ba su taɓa yi ba sai yau. Ai ko yau sun sha kallon jirgi. Suna ƙoƙarin zaunawa a ƙasan kafet Hajiya Fatima ta ce a'a, ku zauna kan kujera. Ba tare da musu ba, saboda ba a musu da manya. Hassana ta zauna a kan kujerar, kasancewar Hajiya Fatima na kan kujerar. Malam Wanzam ma na kan kujerar, domin Hajiya Fatima da ta hana Hassana zama a ƙasa. Batul ta zauna a ƙasan, ita saboda a tarbiyyar da aka koya mata, ba ta zama a kan kujera in har manya na zaune a kan kujerar. A nan Hajiya Fatima ta ƙara jinjina ma tarbiyyar yarinyar. Duk ta fi matan tarbiyya da hankali da natsuwa. Ga uwa uba kyau, kai ka ce daga Indians take. Amma Hajiya Fatima ba ta yi mamakin kyan na Batul ba, saboda la'akari da ta yi da kyawun uwarta da ubanta. Hassana kyakkyawa ce sosai, ita da Malam Wanzam. Sai dai Black Beauty ce, irin baƙaƙen buzayen nan. Aka san Malam Wanzam fari ne shi tas. A nan Batul ta yi duhu saboda uwarta na da duhu sosai, sai ita ba ta yi duhun mamanta ba. Ga Batul tubarkalla, masha Allahu, Allah dai ya sa a dace. Hassana da Malam Wanzam suka amsa da amin. Ita Hassana ta sha fatan miji na gari Hajiya Fatima ta yi ma Batul. Shi kuma Malam Wanzam ya san dalilin addu'ar. A nan gidan suka ci abinci suka ƙoshi. Suka yi har wanka suka canza kayansu da suka zo da su, suka yi sallolinsu. Sai tarairayar su Hajiya Fatima ke sam ba ta yi mamaki ba, saboda dama ita halinta ne karamci da karramawa. Kasancewarta 'yar babban gida ce. Gida na dattako ta fito daga gidan da aka san darajar ɗan adam. Domin mahaifinta cikakken malamin addini har ya rasu yana turbar Allah. Duk wanda ka ga dan yana da wani abu yana wulaƙanta ɗan adam, to ka tabbatar bai fito daga gidan dattako ba. A koda yaushe dai in ka ga mutum nagari, tabbas ya mori iyaye. Sannan ɗan gidan arziki baya tsiya. Sai ƙarfe 9 na dare Malam Wanzam ya baro gidan Hajiya Fatima da su.
Domin su je su huta. Da aka kai su gidan ne suka ƙara kiɗimewa jin a nan gidan za su zauna, kuma ga gida tanƙarere na masu kuɗi. Hassana ta kalli Malam Wanzam ta ce, "Yanzu duk mu kaɗai za mu zauna a gidan nan? Waye ya ba mu wannan gida na masu kuɗi mai girma har haka?" Malam Wanzam ya ce, "Giwar Sarki da Jarud." Nan Hassana ta shiga jero musu godiya da sa albarka. Batul dai bata ce komi ba, saboda ita gidan bai gabanta. Tunanin Khalid ne a gabanta. Ranar dai haka suka kwana suna zagaye gidan suna shan kallo. Babu abin da babu a gidan. Babu ce kawai babu a gidan. Amma an tara komi na jin daɗi a gidan. Falolin gidan kusan falo huɗu ne, kuma duka akwai narkakkun kujeru a ciki masu numfashi. A saman ɗakuna uku ne, sannan a ƙasa ɗakuna huɗu ne. Sama Hajiya Fatima da Malam Wanzam suka zaɓa wa kansu, nan suka kwana. Batul kam ƙasa aka zaɓa mata. Ammu ta zaɓa mata ƙasa don ƙareren ɗakinta mai kyau. A nan ta kwana, sai wuraren ƙarfe 3 suka kwanta bacci. Hassana da Malam Wanzam duk da suna cikin gajiya, ba kamar ma ita Hassana da suka yi miƙaƙƙiyar tafiya. Amma a haka ba su bar juna ba. Daman ji suke yi kamar su ci babu. Da asuba suka tashi suka yi sallar asubahi suka koma bacci. Sai wuraren ƙarfe 1 suka tashi suka yi wanka suka yi sallah. Suna fitowa falo suka ga abinci. Hajiya Fatima ta aiko direba ya kawo musu abinci kusan kala uku. Da kanta ta dafa musu saboda ta san za su tashi a gajiye. Suka yi murna haɗi da jin daɗi. Ba abin da za su ce da Hajiya Fatima sai godiya. Suka ci suka ƙoshi suka yi sallar la'asar. Bayan sun idar da sallah ne suna zaune a falo, AC kawai ke buga su, suna kallon wani Hausa fim a Arewa 24. Batul na zaune a ƙasan kafet. Hassana da Malam Wanzam na saman kujera daban-daban. In har Batul na kusa, sam ko kujera ba sa zama ɗaya ita da shi, saboda inganta tarbiyyar ɗiyarsu. Sannan da darajta kansu da suke yi yadda 'yarsu za ta ga girmansu. Kar ki sake ki ɗauki rayuwar rashin tarbiyya a gidanki. Wasu matan za ki ga da yawa suna ɗaki ɗaya da yara balagaggu, amma sai ki ga mijin na ta hawanta. Wallahi wasu lokutan yaranki na ji. Malam Wanzam ya kalli Batul, wadda kanta ke ƙasa. Ya kalli Hassana wadda ita ma shi take kallo. Ya yi gyaran murya haɗi da cewa, "Duk ku bani hankalinku nan." Cikin ladabi Batul ta ce, "To." Hassana ma ta ce, "To Malam." Malam Wanzam ya fara magana cikin natsuwa. "Ina son ku san cewa ko me kuka ga ya faru to daga Allah ne. Hatta da motsa ɗan yatsanka, wannan in Ubangiji bai so ba, baka isa ka yi ba. Kuma ko me kuka ga ya samu bawa, insha Allahu alkhairi ne. Ita ƙaddara da jarabawa masu kyau ko akasin haka, duk na mumini ne. Ubangiji ba zai taɓa yi wa bawa tare da ya jarabce shi ba. Alhamdulillahi, wani abu ya faru, kuma na alkhairi ne insha Allahu." Ya yi shiru sometime second. Falon ya ɗauki shiru. Duk sun ƙosa su ji me Malam Wanzam zai ce. Batul kam tunda ya fara magana ƙirjinta ke dukan uku-uku. Ta ƙosa ta ji ainihin maganar da yake mata, wannan shimfiɗar sharar fagen ta mecece. Malam Wanzam ya ci gaba da magana, idanuwansa na kan Batul. "Ita rayuwa a kowane hali in ka tsinci kanka, ana so ne ka yi ma Ubangiji godiya. Sannan ke Batul, Ubangiji ya umarce ki da ki yi ma iyayenki biyayya, in har ba a saɓa ma mahalicci ba ne. Kin san dai ba zan cuce ki ba, ba zan ha'ince ki ba, sannan ba zan bari a cuce ki ba. Batul, kasancewarki ɗiyata tilo a duniya, ina son ki so mai tsanani. Ina ƙaunar ki, ƙauna irin wadda uba na gari ke yi ma 'ya'yansa. Ina fatan kamar yadda kika saba min biyayya, ki yi min a wannan karon. Ke ɗiya ce mai tarbiyya, kin kai kin isa a hana ki, ki hani Batul. Saboda haka, na ba da aurenki ga Jarud, ɗan gidan Mai Martaba Sarkin Agadez. A ranar Juma'ar da ta gabata aka ɗaura miki aure.
Yanzu ke matar aure ce ba budurwa ba. Ba Batul ba, hatta Hassana sai da ta zaro ido waje saboda mamaki. Ganin yarinyar ta ƙarama ce, amma a haka malam zai bada aurenta? Ita sam ba mace bace mai son duniya. Sam bata duba kuɗinsu ko sarautarsu ba. A ɓangaren Batul, wani irin mummunan yanayi ta shiga daga nan da take zaune. Dama tuni jikinta ya hau ɓari, ai ko ya ƙara ɗaukar ɓari. Nan da nan idanuwanta farare tas ɗin nan suka kaɗe suka yi red sosai. Ita ko sanin waye Jarud ɗin ma bata yi ba. Bata taɓa ganinsa ba. A razane ta ɗago ta kalli mahaifin nata, shi ma ita yake kallo. Ta rufe idonta ta buɗe a kansa don ta tabbatar. Tabbas da gaske ba mafarki take ba. Mahaifinta ne a gabanta yake gaya mata ya mata auren dole. Ta maida kanta ƙasa, rawar da jikinta ke yi ya ƙara yawaita. Ji kake fat fat, zuciyarta na bugawa. Amma sai dai ba daman magana. Ko uwarta bata isa ta yi musu da abin da malam ya faɗi ba balle ita 'yar shi. Kuka kawai take so ta yi ko za ta ji sanyi, amma ta kasa. Khalid ne kawai yake yawo a sararin birnin zuciyarta. Ji ta yi kamar an raba ta ne da Khalid. Raba ta da Khalid tamkar raba ta ne da ranta. Daman ba zan auri Khalid ba, ta faɗi a zuciyarta. Nan da nan kawai sai hawaye shar saman fuskarta. Mahaifinta ya kula da yanayin da ta shiga, sannan ya ga hawayen da ke zirya a kan kuncinta. Har a zuciyarsa yake jin zubar hawayen nata. Amma sai dai ba yadda za a yi, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Har Hassana ya kula ta shiga yanayi marar daɗi. Saboda har ga Allah ita bata da burin 'yarta ta yi aure yanzu. Shi yasa ta tsananta tsaro a kanta kan kar ta kula wani. Hassana ta so a ce Batul ta kai shekara 18 zuwa 20 sai a yi mata auren. Kuma ita a son samunta so take yi 'yarta ta yi karatun likitanci. Ba ta son a yi mata aure da wuri. Ita in ita ke da iko da ita ma sai ta kai shekara 25 ma a gida ba damuwarta ba ne ba. Kun san zuciyar uwa. Ina mai umartar ki da ki yi min biyayya. Insha Allahu ba za ki yi nadama ba, domin babu wanda yake yin nadama bayan ya ma iyayensa biyayya. Batul na kuka ta ce, "Insha Allahu, Dada, zan maka biyayya har ƙarshen rayuwata. Duk abin da ka yi daidai ne a kaina, saboda ka isa da ni. Ka same ni mai biyayya insha Allahu." Cikin kuka da sanyin murya take maganar. Tausanta ya ratsa zuciyar malam. Hassana kam ji take yi kamar ita ma ta yi kukan ko za ta samu sauƙi. Tausan 'yarta ya rufe ta. Kallon ƙarama take ma 'yarta sosai. Ta yi ƙanƙanta da ɗaukar ɗa namiji a mararta yanzu. Sham bata san Jarud ɗin ba shi da lafiya ba. Ko a labari bata taɓa ji a gun mijinta ba. Allah ya miki albarka. Allah ya baki masu yi miki biyayya kamar yadda kika min. Cewar Malam Wanzam. Batul ta amsa da amin. Hassana kam sai dai ta amsa a zuciya. Da ƙyar ta iya cewa Allah ya sa haka ne mafi alkhairi, ya ba su zaman lafiya. Malam Wanzam ya amsa da amin. Dama ya san Hassana ba za ta masa gaddama ba, saboda tana da gudun zuciyar mijinta. Sannan akwai ta da ladabi, ta fi duk sauran matan da ya aura. Har zuwa yanzu kuka kawai Batul ke yi ƙasa-ƙasa. Ta sa hannu ta datsa bakinta. Malam Wanzam ba zai jure ganinta a wannan halin ba. Don haka ya tashi ya ɗauki makullin motar ya fice a gidan zuwa gidan Hajiya Fatima. Yana fita Batul kamar tana jira ta tashi a guje ta isa ɗakin mahaifiyarta. Ta faɗa jikinta tana kuka. Abinka da shagwaɓaɓɓiya, dama saurin kuka ne da ita tuntuni. Ita ko faɗa kai mata sai ta yi kuka. Hawayenta a kusa suke. Tana faɗawa jikin mamanta ta fashe da kuka mai tsanani tana faɗin, "Ammu, wallahi bana son auren nan. Don Allah ki gaya ma Dada ya bar ni, ina da wanda nake so, Khalid. Ammu, ni Khalid nake so in aura. Ban gaya muku ba ne, amma mun jima muna tare a makarantar mu.
Makarantar mu ɗaya da shi. Don Allah Ummu ki gaya ma Dada ni Khalid nake so. In ma aure yake so in yi, a bari mu yi aure ni da Khalid in ya gama makaranta. Don Allah Amma, mutuwa zan yi in na rabu da Khalid. Sai da Hassana ta yi hawaye ganin yadda take ta kuka kamar ranta zai fita. Sai sambatun maganganu take yi kamar za ta yi hauka. Rarrashinta ta shiga yi da kalamai masu daɗi, abinka da uwa. Nan da nan ta fara sassauta kukanta, amma ta yi awa ɗaya tana kuka. Duk ta bi ta fice a hayyacinta. Idanuwanta sun kumbure sintim. Ganin ta ɗan fara dawowa hayyacinta ya sa Hassana tambayar Batul ɗin waye Khalid. Saboda dama ta saba jin Batul na kiran sunansa in tana cikin bacci ba tare da saninta ba. Tana ta so ta tambaye ta waye Khalid, amma sai ta ɗauka ko mafarki ne na shirmen yarinta. Batul ta feɗe wa mahaifiyarta wuƙa da wutsiya kan wane ne Khalid. Mahaifiyarta numfasawa ta yi ta ce, "To wallahi kin kusa shaida juna ke da mahaifinki. Kar ki sake ya ji maganar a bakinki. Yanzu kika ce za ki masa biyayya, to ina so ki masa biyayya. Ki bar wa Ubangiji komi. Wallahi in ya rubuta sai kin auri Khalid, to tabbas sai shi ɗan sarkin ya rabu da ke kin auri Khalid ɗin. Kar ki sa damuwa a ranki, ki fawwala ma Ubangiji komai. Sallan daren nan ki ci gaba da yin ta, ni ma zan taya ki. Ina miki addu'a ɗiyata ta gari, kin ji ko?" Nan dai ta yi ta lallaminta da ban baki har ta samu ta saki ranta. A zahiri a baɗini ma ta ji zuciyarta ta mata sanyi. Amma da ta tuna da Khalid sai ta yi ƙwalla. Da ta shiga ɗakinta, ta ɗauki foton Khalid ta yi ta kallo. Khalid kyakkyawa ne, black beauty. Cikakken buzu ne shi ma, ga kyau ga aji. Ga shi matashi, a SS3 yake. Ba babba ba ne, yaro ne sosai ɗanye sharaf. Irin wanda sam iyayensa ko giyar wake suka sha ba za su yi masa aure yanzu ba. Ranar, yini da kwana Batul na kallon foton Khalid. Da ta ji mahaifiyarta za ta shigo ɗakin sai ta ɓoye hoton. A ɓangaren matan Jarud, ba wacce ta damu wai don bai nan. Musamman Hajiya Zulaiha, harkar gabanta kawai take yi. Tunda Hajiya Aisha ta ce mata ya yi tafiya kawai ta ce Allah ya tsare. Ko kiransa ba ta yi ba. Ƙwara ita Hajiya Aishar ta kira sa, ɗauka ne kawai bai yi ba. Ita ma ta fi jin daɗi da baya nan. Sai da ta yi kwana 2 ma bata kwana gidan ba, tana gun ɗan boy da ta jawo masa washegari ta koma. Ba abin da ya dame ta, ita ba ta cikin tension ɗin sha'awarsa. Hajiya Zulaiha ce ke ciki. A ɓangaren Jarud, baccinsa yake sha yanzu sosai. Ya ci ya ƙoshi ya kwanta. Hankalinsa ya ɗan fara kwanciya ganin Ammu ta bar kiransa. Kawai ya san ta haƙura ne da auren nan na dole da za a yi masa. Kawai kuma dai daga Ubangiji yake jin hankalinsa ya kwanta akasin a da. Ya rasa dalilin kwanciyar hankalin nasa. Ranar Thursday da ya je ganin Dr. Khamis, ya tabbatar masa da jininsa ya fara sauka. Saura kaɗan ya rage. Ya ji daɗi sosai. Baya son hawan jini da suga suna ba shi tsoro. Shi da ake nema masa lafiyar jaruma, kuma hawan jini da suga ya same sa. Ai ya bani. Daga asibitin da ya yi sallar azahar kawai ya nufi gidan Ammu. Tunda ya tunkaro ƙofar gidan yake jin gabansa na dukan uku-uku. Dama a hanya ya tsaya ya mata tsaraba, irin shi a dole daga tafiya ya dawo ɗin nan. Yana isa gate ɗin ya ji kamar ya dawo baya, sai kawai ya sadakar ya danna hancin motarsa cikin gidan. Daidai Malam Wanzam na zaune a compound ɗin gidan gefen wata fulawa suna hira da Abdulaziz mai gyaran fulawa. Kawai idanuwansa suka sauka a kan motar Jarud. Zumbur ya tashi cikin murna ya iso inda Jarud ɗin ya yi fakin motar ya fito. Yana ganinsa ya sakar masa murmushi haɗi da cewa, "Na yi missing ɗinku ubana." Cikin murnar ganinsa Malam Wanzam ya ce, "Barka da dawowa uban ɗakina, ni ma na yi kewarka." Jarud ya yi wata 'yar siririyar dariya da ya jima bai yi irinta ba. Ya ce, "Barka dai, ina Ammu?" Ta gaji dai ta haƙura da maganar auren nan.
Ai daman na san sai ta gaji ta haƙura, tunda dai ai ba a dole. Jarud ya faɗi yana buɗe murfin bayan motar yana ɗauko ledojin da ya shigo da su. Karo na farko da Malam Wanzam ya fara. To masu sauraro.